Ramsi, Ramsi, Ramsi. Wani zubin na kallon ki, barin ma an kalli hancin ki dan suwat. Sai in ji ni kaman ana feke ni ko da yaushe.
Oga, oga, oga.
To yau me kika kawo mana a cikin jakar tamu?
Wata 'yar 3,000 ne, tsohuwa ta je anguwa na tattaro su. Ce barin kawo maka, ai sa yi amfani. Ka gan su ne.
Shi yasa na gansu kaman an kwato su a bakin kura.
Mai gida, kawai a yi maleji da su haka kawai.
Kai dan Allah gafara, maneji mai 3,000 za a yi maneji, to me oga ya ci mu mai muti.
To ai wayannan abubuwan ba abin da za su yi, ke ma kin sani. Amma dai riƙe su.
An gama, oga.
Idan kunnen kare ya fito an jima ya ishe mu an shayar mu a hannunsa.
An wuce wurin, oga.
Kina ji? Duka wayannan 'ya'yan karnuka wannan nawa yanzu, duk karnukan nan nawa da ke kalle yunwa suke ji. Ya kamata a ce an samu watu mai kyau a gefe.
Ai oga, doya ne yana gida. Ba a gama ba ne, shi yasa ban taho muku da shi.
Oga, shi yasa nake son a kawo mana abincin nan mu ci, yunwa muke ji.
Kiran laɓu keken banza sai cin tsiya a cici kawai.
To shikenan, wannan zance dai an gama. Yanzu in kika koma, in kika ji zaki taho da abincin, idan tsohuwan nan ta dawo, ki kwanta kwanta ki same ta ki kafta mata sara a gindin kunna kawai ki fito, saboda akwai wata fita mai zafi tsakanina tare da ki.
Mai gida, sara fa kace.
Kai dan Allah gafara, ba irin wannan saran ba. Ana nufin da lafta mata ƙarya.
Kai gara ne wallahi, har ita da ɗau haske amma kai baka ɗauka ba.
Tare da mai gida kai baka ɗauka.
Allah ya mun shiru, yanzu na ɗauka.
Kina ji, akwai fita mai zafi tsakaninmu. Ina so in mun fita wannan karan akwai jawala mai ƙarfi.
Ga irin fitan nan ne.
Ke ma kin gane, ai wannan ma fitar bana so ma ta daidai da waccan.
Gaskiya ne, mai gida.
Oga, an gama, an gama, insha Allah.